Duk wanda ya iya lissafi to ya huta. Dalilin da ya sa na faɗi haka zan gaya muku a cikin wannan bidiyo ɗin. Ni ce taku Aisha Bande. Assalamu alaikum jama'a. Yau zan koya mana yadda ake balancing ɗin chemical equation a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Mu je zuwa. Question ɗin ya ce mu yi balancing ɗin wannan chemical reaction ɗin ko? Muna da iron da water, right? So in iron da water suka yi reacting, product ɗin da za mu samu shine iron 3 oxide da kuma hydrogen gas. Yanzu bari in gaya mana, kun ga nan ina facing board ɗina haka, nan shine hannun hagu na ko, nan kuma shine hannun dama na ko? To a hannun dama nan nake da products ɗina, alright? Kuma a hannun hagu nan muke da reactant. A reactant ɗin muna da iron kuma muna da water. A product ɗin muna da iron 3 oxide da kuma hydrogen gas. Yanzu abinda wannan question tambayan da ake mana yanzu, an ce mu yi balancing ɗin equation ɗin. Ta yaya za mu yi balancing ɗin wannan equation? Me kuma ake nufi? Abinda ake nufi shine za mu fitar da duk element da ke wannan chemical equation ɗin, sai mu duba elements ɗin a product da reactant ɗin sun yi daidai, sun yi balance. In muna da wannan guda biyu a reactant, ya kamata in muka je wurin product ma mu same shi guda biyu. In muna da wannan elements ɗin guda biyar a reactant, in muka je product ya kamata ya zama guda biyar. Abin da ake kiran balancing of chemical equation, ka yi balance ɗin abu. Yanda yake hannun hagu ya zama a hannun dama ko ya zama balance. To mu je zuwa. Mu fara da iron. Kun ga iron? Za mu fitar da iron, mu fitar da hydrogen H, sai mu fitar da oxygen. Abin da muka yi da shi a reactant shi ma muka yi da shi a product. The same thing. So muna da iron, muna da hydrogen, muna da oxygen. Right? So me za mu fara yi? Za mu fara fitar da number of molecules of each element. Kun ga iron a nan guda ɗaya muke da shi. So iron here guda ɗaya ce. Hydrogen guda biyu ce saboda an yi attaching molecules guda biyu da hydrogen ɗin ko hydrogen guda biyu. Ga oxygen shi guda ɗaya ce, nan muna da guda ɗaya. Now, yanzu mu je wurin products ɗin mu gani. Iron muna da guda uku a nan. Hydrogen kuma muna da guda biyu. Oxygen muna da guda huɗu. Kun ga wannan options ɗin da muke gani? A, B, C, D, E. Abin da ma'anar wannan options ɗin, wannan ya nuna mana cewa guda ɗaya a cikin waɗannan shine daidai. Shine balanced equation ɗin. To yanzu za mu yi aiki sai mu duba wani option ne ya yi daidai da shi ko? Now, yanzu mu ci gaba. Kun ga iron muna da guda ɗaya reactant amma a product muna da guda uku? To, wannan is not balanced kenan ko? Hydrogen guda biyu a reactant, a product kuma hydrogen guda biyu ce ko? Kun ga hydrogen is balanced, ba ruwanmu da hydrogen. Kun ga oxygen, oxygen guda ɗaya muke da shi a reactant kuma guda huɗu muke da shi a product. Kun ga shi akwai matsala ko? To elements guda biyu su ne ba su yi balance ba a wannan chemical equation ɗin. Kun ga da iron da oxygen. To mu fara da iron ɗin. Iron guda ɗaya ce a nan, guda uku ce a nan. Me za mu yi? Kun ga guda uku ya fi guda ɗaya ko? To wannan ne ya kamata ya je ya samu wannan number ya zama daidai. To me za mu yi? Za mu ƙara mishi guda uku. 1 times 3 sai ya bamu 3. Kenan za mu zo gaban iron sai mu sa uku a nan. Kun ga yanzu iron ya yi balance? Yanzu iron guda uku ne a reactant kuma guda uku ne a product. Mun gama da iron. Yanzu kun ga hydrogen shi ba ruwanmu ko? To mu je wurin oxygen. Oxygen guda ɗaya ce a nan kuma guda huɗu ce a nan. To me za mu yi da wannan guda ɗin ya zama guda huɗu? Shi za mu ƙara mai huɗu ko? 1 times 4 sai ya bamu 4 ɗin. To yanzu wannan oxygen ɗin yana tare da wani element hydrogen shi ne a water. To ba zai yiwu ba a ce mu sa 4 ɗin kusa da oxygen ɗin haka, ko mu sa shi a saman shi, ko mu sa a kusa da shi. A'a, is not acceptable. Haka ba a yadda ba. To wannan abin da za mu yi, wannan guda huɗu ɗin za mu sa a wannan compound ɗin a gaban shi muke da dama mu sa number. Ba dama mu sa a tsakiya ko mu sa a ƙarshe, sai dai a wannan farkon wannan ɗin compound ɗin ko. To zan sa 4 ɗin a nan.
Yanzu hydrogen, wannan oxygen ɗin, wannan 4 ɗin ko ya yi affecting hydrogen kuma ya yi affecting oxygen. Muna fahimta? To yanzu oxygen ɗin ya zama guda huɗu. Oxygen ya zama huɗu ko? Nan ma huɗu ce. Amma kun ga wannan guda huɗun da na sa ya zo ya yi affecting hydrogen. Hydrogen ya ƙaru da guda huɗu. That means hydrogen ya zama 4 times 2 ya zama 8. Ko kun gani, na ƙara guda 4, yanzu ya zama 8. Amma kuma gashi in kuka duba a wurin product ɗin, hydrogen guda biyu ne, amma a reactant ɗin guda takwas ne. Ko? To me za mu yi da wannan guda biyu ya zama guda takwas? In na ce in ƙara mai guda huɗu, 2 times 4 zai zama 8 ko? Ma'ana me zan yi? Wannan 4 ɗin zan sa a gaban hydrogen ɗin. Kun gani, yanzu hydrogen ya zama 4 times 2 ya zama 8 a wurin product. In kuma muka duba a wurin reactant, 4 times 2, 8. Yanzu mun gama balancing ɗin chemical equation ɗin. Abin da ya rage shine za mu duba wannan aikin da muka yi ya yi daidai, sai mun fara daga fari kuma. Now kun ga iron ɗin guda uku ce ko? Ya yi daidai. At the product guda uku, shi ma ya yi daidai. Kun ga hydrogen guda takwas, ga shi nan hydrogen a product kuma shi ma guda takwas. In kuka duba oxygen, shi guda huɗu ce ko? Ya yi daidai. A wurin product oxygen shi ma guda huɗu ce, ba mu taɓa shi ba, shi ma ya yi. So in muka duba yanzu, wannan equation ɗin ya riga ya zama balance. Kun ga abin da ya sa na ce muku duk wanda ya iya lissafi ya ji daɗi? To yanzu mun gama. So yanzu mu duba duka options ɗin, wanne ne ya fi dacewa da wannan problem ɗin da muka yi solving? Yanzu muna da three molecules of iron, four water. Kun gani, three iron, four water, ga product ɗin Fe3O4, then four molecules of what? Hydrogen gas. So in muka duba duka options ɗin, option A shine daidai. Lissafi da daɗi fa. In ba a gane wannan explanation ɗin da na yi, za ku iya tambaya na a comment section. Ni ce taku Aisha Bande. Dan Allah ina son ku taimaka mun, ku yi min liking wannan video ɗin, ku yi min sharing so that in samu waɗanda za su amfana akan wannan video ɗin. In kuma wannan video ɗin ya maka daɗi ko ya miki daɗi, ki gaya min ta comment section. Wannan zai bani ƙarfin gwiwa, ko ya ake cewa da Hausa, wannan zai bani dama in ci gaba da yin videos a Hausance a chemistry, physics kuma da mathematics. Duk wanda ya iya lissafi ya ji daɗi. Ni ce taku Aisha Bande. Sai na ƙara ganin ku a wani mako.